Lubna Sale Michika fitaccen 'yar gwagwarmaya ce ta kare haƙƙin mata a shafukan sada zumunta. Sunanta ya yi amo ƙwarai a shafukan sada zumunta na arewacin Najeriya. Akwai ƙungiyar da ta kafa duk dai na aikace-aikacen da ya shafi harkokin mata. Kuma a wasu lokutan takan fito ta yi live a social media yanda ake tattauna batutuwa da suka shafi mata. A wani live da ta gabatar ne ma wata mace da ta kira take tsokaci, take ba da labarin abin da ya faru da ita. Labarin da ya taɓa zukatan duk waɗanda suke live ɗin suka ta rushewa da kuka.
Insha Allah da tare da taimakonku, I don't need any financial support, but ina son duniya ta ji labari na kamar yadda Australia yanzu suna kan fighting akan abin da ya same ni. Ba zai dame ni ba in ma mutum yana so ya screen record, ba ni damuwa da shi. Fastoci Najeriya ma sun riga sun sani. Da na yi aure shekara na 20, yana service. In kun ga na yi shiru na kashe, to abu yana damuna, ku yi haƙuri. Don yanzu haka ina kan magunguna da yawa don in rayu. So ya tafi service, mun zauna wata 6 sai ya tafi service. Ya tafi service ina da ciki, ya dawo na haifi yaro watan shi, ina jin satin shi ɗaya. Shikenan da ya zo muka fara zama sai a wani gari Kwaya Kusar. Shi ne farkon da ya fara aiki, sai na yi ciki. Sai na ce mishi ina da ciki, sai ce baya son yara. Na ce a'a. Kenan na biyu, na farkon ma ya ce mun baya son yara. Shi bai aure saboda yara ba. Na ce da ka gaya mu, ka ga mu 'yan arewa aure dama yara ne yawanci ake sawa a kai a culture, amma ba wai wani abu ne da dole ba. Amma culture, amma da ka gaya mun da zan san yadda zan yi. Lubna, muna Kwaya Kusar. Mutumin nan ya ce to baya son yara. In fact zan aika miki medical complaint ɗin ma ki gani da idon ki, ki san ba wai movie nake gaya muku ba. Haka na kwanta a cikin ɗakinmu. Ya ɗauki instrument ko kit na D&C ya bani. Na je na wanke, na tafasa, na wanke da gishiri. Na kawo, ya kwantar da ni, ya buɗe gabana. Ba magani ba komai. Ya ja mahaifata waje da irin wannan scissors nasu da suke aiki. Wannan fa mijina ne. Ya ja, ina ji ina gani. Ya yayyanka baby. Ya share daga cikin cikina. Ya bani in je in zubar. Na je na zubar. Wannan da nake gaya miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau tara yana yin wannan abu. Akwai lokacin da ya yi min da na tashi ko 'yan biyu ne ko ya ne.
Tara?
Ya, sau tara.
Wow.
Lubna, kina ganin mutane a duniyan nan kowa yana rayuwa. I don't judge people now. I don't condemn people. I'm just neutral. So na taran sai na tashi daga barci. Sai na ga wani abu kamar kwaɗo a kan gado. Da abu ɗigo-ɗigo a kai. Sai ya ce mishi gashi fa. Sai ya ce min yes, it's an embryo. Even though na yi secondary, amma in turancin bai yi nisa ba lokacin. Na ce mishi mene embryo? Sai ya ce baby. Na ce me zan yi da shi? Ya ce flush it in the toilet. Na ɗauki wannan
Sorry, ban katse ki ba. Is he a doctor?
Yes, he's a doctor.
Oh, Okay.
Now he's a psychiatric. Even then he was a psychiatric doctor.
Doctor. Okay.
Yeah. So na sa a toilet. Na yi flushing, har yanzu yana cikin kaina yanda wannan embryo ɗin yana yawo a cikin toilet kafin har ya tafi. So idan kika ce za ka yi magana, na san akwai financial abuse, akwai physical abuse, akwai so wannan ina za ki categorizing nashi? What sort of abuse is that? Why was he enjoying doing what he was doing? Why? Why? So for me, I was thinking I was his property. He has the right to do whatsoever he wanted to do. That was my stupid thinking. Until muka zo Australia, then I know women, they are not second class citizen. Women are human beings. So I started telling people, I started seeking for help.
And I started telling them that this is what he was doing to me. This is what he was doing to me. Everyone was shocked. Why would a husband zai wa matan shi haka? Wata mata tambaye shi, "Is that true?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "Why are you doing that to her? Why did you do that to her?" Sai ya ce, ai a Nigeria mata suna mutuwa wajen haihuwa. Shi yasa. So the counselor, she just believed him. Instead of her to say to him, "Ha, as a medical doctor, if you know how to abort a child, you will know how to do family planning." Bata ce mishi haka ba. So na zo na ce, to ni wannan wani irin rayuwa ne kana zama da mutum da zai iya kashe ɗanka, ‘ya'yanka? Na kwashe kayana na tafi. Na ce ni I had enough. The mocking, he's a consultant. He picked me from gutter. If not because of him, I wouldn't even come to Australia. Na ce, you're making a mistake. Don't say because of you. Allah ne ya so in zo nan. Ko da kai ko ba kai. In Allah ya ce zan zama abin da zan zama, zan zama. So da muka zo nan, zaman baya yiwuwa, ya zo ya samu wata 'yar inyamura wanda ta girme shi. Yaro na kuma ya kira su ya ce musu, to ni fa yanzu bana son uwarku. Turan da ya gaya ma babban yaron, hankalin shi ya canju. Domin yaron yana ƙaunata kamar me na gaya miki shine komai na except my husband. He was my everything except my husband. Haka haka ya watsar da yaron as a psychiatric doctor because yaron yana ƙaunata, the boy stood for me, ya juya mishi baya. Ga rejection, ga shi yana ganin mama shi na shan wahala. I was working three jobs and all sorts of things. Yeah, mentally ya affecting nashi. He was in and out, in and out of psychiatric hospital. 2021 September na je asibiti da na zan je asibiti, sai na gan shi yana tara kayan shi. Sai na ce mishi, ya kana tara kayanka? Sai ce min ai yana so ya gyara a ɗakin shi. Na ce, wow, wa zan samu ta zo yau? Ni da nake gyara ɗakin ka, yau kuma za ka gyara kan ɗakin ka, abin ya ban mamaki. Sai na zo da wani kayan magani ya ɗora min a jikina, an bani, suna so su yi checking barci na da sauransu. Ya ɗaɗɗaura min, ya min komai da komai. Da sassafe sai na ji ya buɗe ƙofa. Not knowing that he booked a flight to go to Sydney. Kuma ina da wannan mashin a kaina, ban iya nan tashi na buɗe in bi shi ba. Ina ɗauka ko zai tafi exercise ne ko na abu haka. Da na buɗe ɗakin shi, ina buɗe ɗakin shi, na riga na sani, na fara ihu. Na kirawo yayan baban don muna mutunci da ƴan uwan baban har da abokanansu. Na fara kuka, na ce ku taimaka min dan ya Rasulullahi. Ku taimaka min, ku yi ma yayanku magana dan Allah, dan Allah. Ina ta ihu, ina ta kokawa, ina ta kiran wannan, kiran wannan. Abin ya fi ƙarfi na, sai dai in kira shi mu gaisa, kira shi mu gaisa, sai aka kwantar da ni a asibiti. Na gaya mishi, shi yana ganin ina shan wahala, ya rasa me zai yi, kuma a matsayinsa na ɗa namiji na farko bayan da zai iya yi. So da ya tafi muna gaisawa, muna gaisawa. Rana ɗaya na tashi sai na ce na tafi police station ran Talata. Sai na ce musu dan Allah. Ba dan na yi ta kiransu ina gaya musu ba shi da lafiya, zai yi wani abu, ba shi da lafiya. Na san ɗana zai yi wani abu. Kuma ya ƙi ya gaya min inda yake. Na roki polisa, suka ce a'a, tunda baya so a san inda yake, ai a bar shi kawai, he's an adult. Na ce yes, he's an adult, but ba shi da lafiya. Na san ɗana zai yi wani abu. Ba su ji ni ba. Kawai rana ɗaya na je police station. Na ce musu dan Allah ku nema min yaro na. Sai mutum ɗin ya shiru, ya ce why? Na ce na yi ta kiran shi amma number shi baya shiga. Ni yanzu na san yaro na yana ƙarƙashin ruwa, dead somewhere. Ku je ku nema min yaro na kafin crocodile ya cinye shi. Mutumin nan ya ji tausayi na. But then it was too late. In kika duba Sydney Harbour, the last mutum da aka yi ɗana ne, ɗana ne. Ɗan 'yar arewa, ɗan 'yar Najeriya, ɗana ne. Lumuna ɗana ne, Lumuna ɗana ne. Lumuna ɗana ne, shekara 26. Lumuna.
A duniya nan mene babansu zai sake nema a duniya nan da Allah da Allah? Na ne. Na nemi footage din. Aka ce mun ba kyau, na ce zan gani. Ɗana ne. He was my everything. Is it my husband? Yaro ne da zai tashi ya dafa min tea ya ajiye mu a gefen gadona. Yaro ne da zai soya min sweet potatoes ya zo ya ajiye mu a gefen gado. Yaro ne da ya ji ni shiru a bedroom zai zo ya leka ya ga ko ina da rai. Ɗana ne, Lubuna. Ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne ya mutu a well populated area, well known bridge in the world. Ɗana ne, Lubuna. Ɗana ne, ɗana ne, Lubuna. Ba zan miki karya ba, Allah ya ban arziki, Allah ya ban komai, amma ba na ganin shi komai. In kika duba page ɗina za ki gani kullum ina cikin, in kin kalle ni za ki san ina da baƙin ciki. Ba abin da nake iya yi a duniyar nan daga kwanciya sai aiki. Ɗana ne, Lubuna, ɗana ne a zuwa ga ɗan arewa, ɗan arewa ya wulakantu har ya ɗauki ran shi. Na ce sai na ga CCTV footage, suka ce mun ba kyau, na ce ɗana ne. Da ya je kan bridge ɗin, ya cire kayan shi, ba shi da lafiya, ya cire wandon shi, ya cire rigar shi, ya cire undies na shi, ya cire komai shi, and then fly and jump in. Lubuna, na ga duniya. Kowane rana ina addu'a Ubangiji Allah ya ɗauki raina. Kowane rana ina addu'a Ubangiji Allah ya ɗauki raina, ba na jin daɗin duniyar nan. Ranar sati 3 da ya wuce na je na sayi mota 68,000, 67,000, in kin converting da Nigerian money wajen 68 million. Duka baya shiga zuciya na. Mutane suna ƙoƙari su yi pushing ɗina, mental health suna pushing ɗina. I'm on high dose of mental health medication. Lubuna, a kowane rana ina addu'a Ubangiji Allah ya ɗauki raina. Bayan na ya kashe min yara guda tara, I flush them in the toilet with my hand. Ido na biyu yana yayyanka yara, ina ji yadda yake yanka yara a cikin cikina, ina tsoron zan mutu ko zai yi rai ko zai yanka hancin cikina ko mene. Yana yanka yara ina jin su, yana scraping yara ina jin su. Amma the world cannot understand. Da yaro na ne ya mutu akan bridge a Australia kika duba. Ɗana ne, ɗana ne. Ai, Allah, duk abin da na maka duniya nan ka yafe mini. Lubuna, ba na jin daɗin duniya. Wani lokaci ina son kashe kaina, amma na sani idan na yi haka. Wannan kaɗan daga cikin labarina. I don't care ko mutum ya yi record. It's already out there. Ki tuna kowane rana idan na tashi ina tunanin, ina ganin yadda yake yanka baby a bedroom namu. It's not that we were not married. Kai, ku yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, bari wuce. Dan Annabi ku yi haƙuri, duk da na sake kuka, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe mini. Lubna, yara nawa muka kashe? Kuma yara na dukansu sun sani. Ƙaramin yaro na ya ce, "Mama, me yasa kuna kashe yaron ku?" Abin da ƙaramin yaro na ce ban sani ba. I'm living with guiltiness and for the rest of my life. Shi yasa na ce idan na je Disamba, na je Kano zan je layi raba mutane 1 miliyan ma mutane akan layi. Na je Abuja zan yi the same thing, na je Lagos. Duk abin da nake da shi ba amfani. Na fi na koyi min addu'a dan Allah, dan Allah. Na roƙe ku, na roƙe ku. Ba na jin daɗin duniya. Lubna, can you tell me what kind of abuse is that? Ay, Allah, ka yafe min zunubaina. Ka yi mana shi kai Allah. Auren da mutane mutum da hannunsu sun kashe yaransu.
Musu ko World Health Organization zan je, some psychiatric doctors sun ɗauki abin a kansu yanzu. Ku gaya min, 'yan uwana, wannan wani irin abuse ne? Ku gaya min. Na ɗauki yarana da hannuna na yi flushing nasu a toilet. Na ɗauki yarana da hannuna na yi flushing nasu. Wai Allah, ka yafe mini ya Allah, kai mini jin kai ya Allah. Ba irin zunubin da Allah ba zai yafe ba. Wani wani irin zunubi ne ya Allah? Wani wani irin mugunta ne ya Allah? To the extent yaro na mai shekara 16 shi ma ya mutu a cikin ruwa. Ni mu da ke haƙuri da zai yi kuka, ku yi mun haƙuri. Dan Allah ku yi mun addu'a. Ku yi mun addu'a don ya Rasulullahi. Dan darajar manzon Allah. Yanzu I worked 24 hours just to keep my mind away from my sin. I'm
Not done anything. You've not done anything wrong. You've not done anything wrong. Not.
Sai an jima, na gode muku, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri. Zan sha maganin barci barci. Shi ne abin da yake kona. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri da muna kira kika buɗe wannan ƙungiyar. Ubangiji Allah ya baki duk abin da kike so a rayuwarki. Idan kika ceci mutum ɗaya ko kika sa dariya a fuskar mutum ɗaya, baki sa mu da kika yi babban abu da kika yi. Ke karama ce ko ya idan na girme ki tun da shekara na 50. Ubangiji Allah baki hikima da basira. Allah sa wani ƙungiya zai taimaki mutane da yawa dan darajar manzon Allah. Bari sha magani in barci ba ku za su zo su ɗauke su.